Kana tasowa gaban Allah, mala'ika ne zai tare ka, zai ce, "Wane, sannu da zuwa, an taso ka daga kabari, eh, mara ba sannu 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 lale." Ya ce, "Hadha ma ladayya atid." Ya ce, "Ka gani, ga aikin ka gaba ɗaya, record ɗinsa tun daga farko zuwa ƙarshe a hannuna, babu abin da ban rubuta ba. Mu je gaban Allah." Ka yadda yanzu a tisa ƙeyanka a kai ka gaban Allah da record ɗin duk tsiyan da kai yanzu a waya? Allah mu kuma mai istighfari, mu canza mu'amala na tsakaninmu da waya, kar ta kai mu lahira, kar ta kai mu tabaro mu, kar ta halakar da mu. Manyan mu da ƙananan mu, babu wani ustazu ba wanda ba ustazu ba. Fasadi ne kawai abun ya shigo mana da shi, sai wanda Allah ya tseratar. Wanda Allah ya tseratar da shi kuma shine wanda Allah ya hana shi tattalin arzikin sa ya. Amma in dai da kuɗin da data, sai ka ga 100% in ka tashi bai fi ka cire ƙwaya ɗaya wanda yake iya tsira akan ta ba. Wani abun ba kai kalakato ba, ka je ka buɗe wani abun alheri ne, sai an tallata maka tsiya. Tun kana subhanallahi, kana a'udhu billahi, har da ka ga to wannan ai ba ni na nemo ba, sai ka dan masa kallon minti 1, gobe kana masa minti 1 da sakan 5, jibi ka masa na minti 1 da sakan 15, a haka har ke zama maka jiki, kai ma ka zama mai saƙon Allah.